A cikin labaran na daren yau, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta gyaran fuska ga wata dokar asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura. Haka ma za mu kawo maku masu karɓar kuɗin fansho a jihar Zamfara sun yi ƙorafi ga gwamnatin jiha da ta dubi yiwuwar ƙara masu alawus-alawus da suke karɓa a kowane wata. Haka ma za ku ji cewa mazauna wasu unguwanni a garin Gusau sun yi ƙorafi akan ƙarancin ruwan sha. Assalamu alaikum, ga labaran NTA Gusau. Sunana Zara'u Musa, ga kuma cikakkun labarun. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta gyara dokar asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura mai lamba 4 ta shekara ta 2014. Wannan ya biyo bayan amincewar majalisar da ƙudurin gyaran doka bayan gabatar da rahoto daga mataimakin shugaban kwamitin lafiya na majalisar, Ibrahim Garba Liman. Wakilinmu da ke zauren majalisar, Bello Sani, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna tare da amincewa da ƙudurin dokar da aka yi wa kwaskwarima na asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura mai lamba ta 4 na shekara ta 2014. Yayin da yake gabatar da rahoton kwamitin, mataimakin shugaban kwamitin sha'anin harkokin lafiya na majalisar, Ibrahim Garba Liman, ya bayyana cewar bayan gudanar da cikakken bincike da bin dukkanin matakan majalisa, 'yan kwamitin dai sun gabatar da shawarwari da kuma buƙatu ya kamata mambobin majalisar su amince da su duka. Wasu daga cikin 'yan majalisar da halarci zaman dai sun bayar da gudunmuwa daban-daban game da ƙudurin dokar tare da jinjinawa bisa ga sahihancin aikin 'yan kwamitin.
Duba da mai girma gwamna, abu ne wanda ya sa wannan wuri a matsayin state of emergency. To, duk abin da muka gani ya alaƙa da irin wannan wurare, abu ne wanda muke iya bashi goyon baya da haɗin kai, ganin cewa an yi abu mai muhimmanci domin al'ummar jihar Zamfara su amfana.
Wannan report ya ƙara saita tsare-tsare da shirye-shirye na wannan asibiti ta Yariman Bakura, la'akari da irin maƙudan kuɗi da wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta kashe domin ganin cewa asibitin Yariman Bakura ta yi kafaɗa da kafaɗa da kowace asibiti faɗin ƙasar nan ta Najeriya.
Daga baya dai mataimakin kakakin majalisar, wanda shine ya jagoranci zaman, Adamu Aliyu Gumi, sai umarci akawun majalisa Mahmud Aliyu da yawa ƙudurin dokar karatu na uku kuma na ƙarshe.
This Honorable House has resolved with unanimous consent and give the bill for a law to amend Ahmed Sani Yariman Bakura Specialist Hospital Law Number 4 of 2014, third reading.
Daga bisani dai majalisar sai ta ɗage zamanta. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Aikin shimfiɗa titin hanyar 'Yan Ɗorayi zuwa titin bypass ya cimma mataki na musamman. Injiniyan kamfanin mai kula da aikin shine ya sanar da hakan lokacin da yake zantawa da wakilanmu akan ci gaban da wannan aiki ya cimma. Wakilinmu Mashkur Musa yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Aikin shimfiɗa titin wanda gwamnatin Dauda Lawal ta bayar a shekarar da ta gabata, a halin yanzu ya kai matakin ayaba, kasancewar gina magudanan ruwa ya zo ƙarshe. Da yake bayani, Injiniya Felix ya ce nan da 'yan kwanaki za su kammala aikin magudanan ruwan su fuskanci sauran aiki gadan-gadan.
Aiki da aka bamu, a gaskiya muna ƙoƙari dai mun cimma lokacin da aka bamu. Ko ƙoƙarin mu ma, in ba dan matsalolin da mun samu na compensation gidaje ba, da mun riga mun kammala. Mun so mun gama ma kamun lokacin da aka bamu saboda jin daɗi mutane, al'umma, sannan yadda mu ma za mu samu in an ji daɗin ayyukanmu, za a sake bamu wayansu ayyuka da za mu ji daɗi.
Injiniya ya jinjina wa al'ummar yankin 'Yan Ɗorowi bisa goyon baya da haɗin kai da suke basu, ya kuma shawarce su da su ƙara haƙuri, nan da ɗan lokaci su ne za su ci moriyar aikin idan aka kammala. Mubashir Muhammad Maidabo, mazauni anguwar, ya bayyana mana irin ci gaba da kuma tattalin arzikin da za su samu idan aka kammala wannan aiki.
Kusan in ka hau mashin na ɗan kabu-kabu, da ka faɗi hayin Malam Sani ka ce nan, kawai zai ce ma ka sauka ne kawai, balle an yi ruwa ga damana kawai ma, balle ma an yi ruwa. To wannan gaskiya ba za mu manta da wannan alkhairi ba, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Haka ma wasu mazauna anguwar da muka zanta da su, Sufiyanu Muhammad da Mus'ab Muhammad, sun bayyana irin yanayin da suka fuskanta a baya.
Ba mu da ƙalubale da ma'aikata, ba mu da shi da unguwa, duk komi da komi lahiya, kowa ya ba da haɗin.
Wanga titi da an kashe hida muna, gaskiya alhamdulillah mun samu ci gaba, kuma yanzu an samu ci gaba here da da in za ka hau mashin za a kawo ka 500, yanzu Allah da 300 ana kawo ka, kuma ba shakara ba komi. Kuma yadda hanya ka caccaɓewa yanzu kam, insha Allah mun san cewa daga wagga shekara mun sha ba wanda za mu ci sai dai godiya.
Sun kuma yaba wa ƙoƙarin Gwamna Dauda Lawal na sanya su a cikin tsarin shi na sabunta garin Gusau da ya yi. Mashkur Musa, labaran NTA.
Waɗannan su ne ma'aikatan jihar Zamfara da suka ajiye aiki daga shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 da ke jiran a tantance su domin biyan su kuɗaɗen sallama da na fansho.
Waɗannan su ne ma'aikatan jihar Zamfara da suka ajiye aiki daga shekarar 2024 zuwa shekara ta 2025 da ke jiran a tantance su domin biyan su kuɗaɗen sallama da na fansho. Wasu daga cikin waɗanda suka ajiye aikin sun nuna farin cikinsu game da fara aikin tantancewar, inda suka ce tsarin na da sauƙi, babu wata wahala sosai.
Rashin biyan gratuity ga ma'aikaci mummunan bala'i ne, domin wasu lokacin ɗiyansu sun kai suna son su yi musu aure, ba a biya su ba, jinin shi ya buga mutum sai ya kwanta zuwa lahira. Amma wanga lokaci muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi, Allah ya saka mishi.
Ina godiya ga Allah, ga mai girma gwamna. Ubangiji Allah kai mai jagora da ɗaukaka, da shi da dukkan sauran ma'aikata ne waɗanda a tsaye a cikin wannan aiki. Ina addu'a ga 'yan uwan ritaya, wanda duk an ka ba waɗannan kuɗi, Allah ka bi mai hanya albarka da su.
Waɗanda suka maganta sun yaba wa Gwamna Dauda Lawal bisa cika alkawalinsa ga 'yan fansho wajen biyan kuɗaɗen sallama cikin lokaci, sannan suka yi kira ga 'yan uwansu da su kashe kuɗaɗensu ta hanyar da za ta amfane su idan suka karɓa.
Ba kowa sa ya yi amfani da abin da Allah ba shi, da shi da iyalin shi da sauran jama'a. Sannan shi kuma wanda a sanadi, Allah shi ƙara ruwa mai asiri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mai buɗi, kuma ya ƙara ba shi damar ci gaba da irin
Yana da kyau a ce duk wani wanda shekaru ne suka gota, iyalai ne su kiyayi a ɓatar da kuɗin nan ba ta hanyar da ya kamata ba, saboda kula da sauran rayuwa ta.
Sakataren hukumar biyan kuɗaɗen fansho ta jiha da ƙananan hukumomi kuma sakataren kwamitin tantance 'yan fansho, Mansur Mustapha, ya ce gwamnati mai ci a halin yanzu ta biya bashin kuɗaɗen sallama da na fansho sama da biliyan 13 na gwamnatotan da suka gabata tun daga shekarar 2011 zuwa 2023. Waɗanda suka rage su ne mutane 786 'yan shekarar 2024 zuwa 2025, inda ya kira gare su da su yi addu'ar samun nasarar Gwamna Dauda Lawal.
Duk wanda yana cikin aiki Allah mishi wafati, za a ba shi kimanin A gratuity ne da kuma wata 60 bonus wanda za a haɗa a biya shi da daɗin gratuity ne, za su shekara 5 za a haɗa da gratuity ne a biya. Kuma wannan ya biya shi wancan 2011 zuwa 2023.
Masu karɓar fanshon sun roƙi gwamnati da ta ƙara kuɗaɗen alawans ɗinsu na duk wata saboda la'akari da tsadar rayuwa kayayyaki da ke damun ƙasar nan. Da Gusau, Umar Adamu Dinawa, labarun NTA.
Yayin da mazauna unguwannin Sabon Fegi da Filin na Yawo da Birnin Ruwa da sauransu suka yi ƙorafi akan ƙarancin ruwan sha a unguwanninsu, gwamnatin jiha ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar. Wakilinmu Murtala Bala Gusau ya ziyarci waɗannan unguwannin.
Aikin gina hanyoyi da faɗaɗa magudanan ruwa a tsohuwar kasuwar Gusau, Sabon Gari da Birnin Ruwa ya shafi samar da ruwa a unguwannin Sabon Fegi, Filin na Yawo da gangaren asibitin Shagari daga cikin wasu unguwanni da ke garin Gusau, babban birnin jiha.
Nan bakin kasuwa zuwa Sabon Hegi, to lalle ga halin yanzu dai ba a samun ruwan nan gangarawa.
Nan Birnin Ruwa. Yanzu haka muna cikin shirye-shiryen mu haɗu mutanen shiya, mun fara haɗuwa nan mu kai kukanmu inda ya kamata mu kai don a zo a gyara muna.
Filin na Yawo, titin Kantin Sauki, tun da an ka kammala titin ga rabon mu da samun ruwa har inda yau ka magana.
A ta bakin al'ummomin da lamarin ya shafa, wannan yanayin ya saka su cikin damuwa, inda suke kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki.
Muna kira gwamnati mai adalci, irin yadda Allah ya ba mu wanga dauda, a dubi kukanmu a gyara muna wannan hanyoyin ruwan.
To na zuwa ga gwamnati shine ta duba mana wannan matsalar a yi don mai yiwuwa.
Da yake magantawa dangane da matsalar, manajan da ke kula da Gusau na hukumar gidan ruwa ta jihar Zamfara, Labaran Buhari, ya ce an sake saka bututun ruwa a wasu unguwanni da lamarin ya shafa, yayin da za a saka wasu bututun a wasu unguwannin da zarar an kammala aikin gina hanyoyin.
Kamar yanzu irin Sabon Gari shine na shahi Hilin na Yawo. Mutane suna gani har yanzu ana nan ana aiki, wannan hanya ba a kammala ta ba. Saboda abin da ake so, idan aka ƙara wannan aikin hanya, ruwan dama ainihin layin ruwan yana tsakiyar titi ne. To ana son a hitar da layukan su fito daga tsakiyar titi su koma gehen hanyar gwata da an kai sabbi. Nan ne mutane za su samu dama su rinka ɗiban ruwa ko bayan an ƙara aiki.
Labaran Buhari ya kuma ta'allaka ƙarancin ruwan da ake samu a wasu unguwanni a Gusau da matsalar ƙarancin wutar lantarki.
To matsalar wutar na gaskiya ta shahe mu sosai na rashin samar da ruwan nan. Shi yasa ɓangaren Sabon Hegi da wuraren gangaren Kwata da sauransu sai sun ƙara hankuri. Hukuma tana nan tana duba yiwuwar yadda za a samar da ruwan nan gare su. Ba wai an manta da su ba ne ko ba wai ba a yi musu aiki ba, a'a, an yi.
Ya kuma yi kira ga ɗaukacin al'umma da su ci gaba da hankuri, kasancewar gwamnati na ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai na ganin an samar da wadatattun ruwa a lungu da saƙo da ke garin Gusau, babban birnin jiha. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.